وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 14 ga watan Safar shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Himmat don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Darasin da ya gabata mun shiga littafi na 16 mai manda malam yi wa take da Kitabul Jami', inda muka fara karatu cikin babi na farko a cikin wannan littafi, babi da yake magana kan al'ada. Mun karanta hadisai guda huɗu a cikin babin, wanda a jerin hadisan daga farkon littafi mun tsaya kan na 1470 daidai. A yau insha Allah za mu tashi kan hadisi na 1471, wanda shine hadisi na biyar a wannan babi. Da cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yuqimu ar-rajulu rajula min majlisihi thumma yajlisu fihi walakin tafassahu wa tawassa'u, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga ɗan Umar, wato Abdullahi ɗan Umar kenan, Allah ya ƙara musu yadda shi da babansa sai na Umar, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la yuqimu rajulun la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min majalisihi. Kul kada ɗayanku ya tada wani, kada wani ya tada wani a mazauninsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, summa yajlisu fihi, shi ya zauna a wurin. A hirɗinku kada haka ya faru a tsakankaninku ko musulmi. Sai dai yadda za a yi, manzala ce walakin tafassahu wa tawassau, abin da ya kamata ku shine ku buɗa wa juna, ku yalwata wa juna, kamar yadda Allah ta'ala ce ya allazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fasfahu yasfahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ce ya ku masu imani, in kuna zaune a wuri sai wani dan uwa ya taho, sai aka ce wani haƙuri a dan buɗa a dan matsa a gyara, to a gyara, kar a ɓata ne, saboda dan uwa ne shi ma a sama mai wurin zama. Duk inda ka ji har ana a gyara a gyara, to wurin watakila ya ainihin mai kure ne ko? To Allah ce fasfahu yasfahillahu lakum, ka ji fa ku buɗa wa juna kuma sai Allah ya buɗa mu. Wa idza qila shuzu, in aka ce wane matsa gyara, fanshuzu, kar ka ce a'a, kai ka dake ka ce kai baka motsawa ba mai taba ka, a'a ba wai taba ka ba ne, ka gyara ne dan uwanka shi ma ya samu ya zauna. Allah ce fanshuzu, ku matsa ku gyara ku matsa. To wannan shine tsari. Amma mutum na zaune ka zo ka tada shi, annabi ya ce kul kada ka yi fa. To wannan wurin zama wani iri ne? Ana maganar zama ne na cikin masallaci, shine farkon asalin hadisin. Malamai sun goya hukuncin wasu hukunce hukunce, amma dai hadisin yana magana mazauni ne a cikin masallaci. Idan mutum ya riga zo ya kama sahunsa, to lallai wurin zamansa ne a wannan sallan har a idar da ita, haƙƙinsa ne wannan wurin, kada a tada shi. In dai ya zauna inda ya dace ya zauna, mun fahimta ko? Mun gane ma'ana inda ya dace ya zauna, ya zauna inda ya dace ya zauna, to kada a tada shi, a bar shi a wurinsa, kada a tada shi. Kada wani ya zo ya ce wane tashi, Allahumma sai in dama kan ya zauna wani ya riga shi. Wannan hadisin gashi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Akwai ruwayar Muslim shi kadai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qama ahadukum min majalisihi thumma raja'a ilayhi fa huwa ahaqqu bihi. Hadisi ne sahihi wanda Imam Muslim ya ruwaito. In ɗayan ku ya zo ya kama wuri sai ya tashi don wata haja, wata buƙata, watakil alwalarsa ta wure, watakil zai je ne ko ba alwalan ta wure ba, amma yana jin ya matsu zai je ya biya bukatarsa, sai ya sake alwalan ya dawo. Mun fahimta? Watakil wata buƙata ce dai insaniya ta tada shi, ta darura, sai ya fita, sai kuma ya dawo.
Inda bai dawo ba ba matsala ko? Amma annabi ce sai ya dawo, to fa huwa ahqqu bihi. Ko in wani ya zauna yana da haƙƙin cewa ne tashi. Yanzu wannan bai karo da wannan hadisi saboda shi ya fara kamawa. Mun fahimta? Amma ya riga shi ne asali ya kama, malamai suka ce wanda ya fitan nan kuwa yana da izinin ya ce wani tashi, sawa'un ya bar sajjada a wurin, ya bar sallaya ko hula ko wani rawani, ko ma wurin da ya tashi barin wurin kawai yayi, ya tashi ya je buƙatar sai ya dawo, sai kan ya dawo wani ya zauna. In kan ya dawo ya tarar da wani ya zauna, to fa annabi ya ce fa huwa ahaqqu bihi, yana da damar ya ce wani tashi. In ya hakura ya zauna a gefe kuma shikenan. Amma in ya zo ya ce nawa ne wane tashi, to dole ne wannan ya tashi ya matsa masa ya ainihin zauna don mazauninsa ne. Amma in ba wai already dama ya riga ya kama ba ne, to fa lallai kada ya yadda, don watakila ya saba zama ta nan wurin, nan ya saba zuwa da wuri yana zama a nan wurin. Mafhum? Don malamai suka ce haƙƙin iya na wannan sallan ne. A wata sallah fa in wani ya riga shi yana da haƙƙin ya ce wani kai ni na saba kama wurin nan, ya za ka yi ka zo? An riga ka to ka haƙura. Shine zance mafi inganci. Mun fahimta? Duk da akwai su maganganu malamai, amma zance mafi inganci in wani ya riga ka ya zauna, to kar ka zo ka ce wane wuri na ne, a'a masallaci ne. Malamai sai suka ce wannan hadisi yana magana da ainihin wato hatta majalisi na wurin sallah ko majalisi na wurin karatu. Majalisi na wurin karatu mutum ya saba in an idar da sallah can yake zama, daidai inda Alhaji yake zaune nan, ka san wurin yake zama in kuna karatu kullum, kuma yana zuwa karatu, in nan ne gun zamansa. Mun fahimta? Yanzu sai ya zo ya ga ka zauna, shi yana da dama ya ce wani tashi min wuri na ne ko bai da dama? Malamai suka ce a wannan wurin yana da dama. Mun gane maganan ko? Ko wuri ne na kasuwa, irin kasuwan ƙauye da ake zuwa ɗin nan, rumfa ce, ya riga ya yi alama, duk sanda aka zo watakila mako mako ake zuwa. Mun fahimta? Abin da ne ba ko ya shigo? Eh? To, mun fahimta? Daka kamar wurin kasuwanci irin wanda yake na watakila mako mako, idan mutum ya saba zama a wuri, daga baya sai wani zo ya zauna masa, to lalle nan ma yana da iko ya ce wani tashi. Amma wurin kasuwan da yake ba wai ka sa alama ba ne, ba wata rumfa kai ba, ba komai ba, zuwa ake dama wuri ne zube, in ka riga mutum ka zo sai ka kama, kowa zuwa ke kama duk ran kasuwa. To a irin wannan lokaci ba za ka ce don wancan mako ga inda ka zauna, ka dawo wannan makon ka ga wani ya zauna maka ce wani tashi ba, a'a. Don annabi ya ce in mutum ya riga ya kama wuri a farko, to dai a wannan haƙƙi na wannan ranan ko lokaci, kar ka ce masa wane tashi, dale shi, nemi wani gefe ka zauna. Amma kai kuma da ka riga shi din, in aka ce ma matsa, to annabi ya ce walakin tafassahu wa tawassau. In aka ce wane matsa, wane yayi dattin zuwa kasuwa, ka san ya dan saba zama nan, kwastomominsa sun fi sanin sa a nan, ni da kai akwai space tsakanin mu, dan matsa in dan matsa da kayana, shi ma ya dan makale, to ku buɗa masa, ku yalwata masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan hadisi yana koyar da mu wani ladabi daga cikin laduba na me, na mu'amala, musamman hatta a wurin zama. Kada ka tada mutum iya riga ya riga ka wato kama wannan wuri din. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza akala ahadukum ta'aman, yayin da duk ɗayan ku ya ci abinci, duk wani abu na ci sunansa ta'am a wurin Laraba, an ce ta'am hatta abun sha mun karanta yana shiga ƙarƙashin ma'anar ta'am. Da macin a Larabawa yanzu ana iya ce maka kul ta'amak, ha ta'amak, sai a miƙa ma a ce ma ta'am, amma sai kaga watakila wani kunu ne, watakila wani shayi aka baka, mafhum, kuma sai a kira shi da mai ta'am. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da duk ɗayan ku ya ci abinci, to lalle ga ka'ida, fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha, kada ya ɗauki tsumma ya share hannunsa da ya ci abincin da shi, sai ya yi wato ainihin wannan, sai ya lashe, lashewa ake faɗi ko shuɗewa, sai ya shuɗe hannunsa, in ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai na faɗi kalmar yana ji bata fita, ta fita gwari gwari ko? Manzon ce sai ya cuɗe me? Suɗewa ko? To sai ya suɗe hannunsa.
Mafhum? Ko a suɗe masa, haka ne? Na'am. Ko dai yayi da kansa ko ya ba da a masa. To wa zai masa? Abokinka? Waye? Matansa. In goro ne fa? Ko tuzoro? Aiki ya jika ko? Eh, a to shi ma sai ya nemo kaninsa mana, ko ba haka ba ne? Ba zai nemo kaninsa ɗan ƙarami ko kuma yayi da kansa. Na'am. Manzala ce to ladabi ne ka shuɗe. To mu duba wace hikima ce a cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wata ruwayar, ya ce fa innahu la yadri min ayyi ta'amihi baraka. A wani ruwayan, wannan ruwayan iya nan ya tsaya na Abdullahi dan Abbas. Akwai wata ruwayan da ya zo da cewa fa innahu la yadri min ayyi ta'amihi baraka. An ce ya ainihin suɗe hannunsa saboda bai san a ina albarka take a abincin ba. Ta yi ka gama cin abinci duka kai ka ji cikin ka ya ɗagu, amma asalin albarkan yana leƙe da yatsun naka. Sai ka je ka ɗau tsumma ka shashare ko tishu ko abin nan, shikenan kai ka share albarkan baka sani ba. Mun fahimta? Da haka shi yasa ma Annabi alaihi salatu wasalam a wani hadisi ya ce idan ɗayan ku na cin abinci ko idan loman ɗayan ku ta faɗa ƙasa, Annabi ce kada ya barta, ya ɗauke ta ya kauda abin da ya makalu a jikinta na dotti, sai dai in inda ta faɗan wurin ƙazanta ne. To kuma kaga ai ba ka zauna cikin ƙazanta ka ci abinci ba ko? Galibi inda za a ci abinci kan wuri mai tsafta ake nema, wuri ne wanda ko da abincinka ya faɗi kana iya ɗauka ka ci, ba wurin ƙazanta ba ma'ana. Shi yasa manzala ce idan loman ɗayan ku ya faɗi ƙasa, ya ɗauka ya kakkaɓe ya ciccire inda ƙasa ta taɓa da sauran wani in akwai dotti misali ya cinye. Annabi ce kar ya barwa abincinsa shaiɗan. Mun fahimta? Kada ya barwa wa abincinsa shaiɗan. Ma'ana shaiɗan watakila wannan loman da ya faɗi a jiki albarkan abincinka yake, kai ka bari loman ta faɗi shaiɗan ya je ya cinye. Annabi ce kar kai haka, sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce hikimar cewa in ka ci abinci ka suɗe hannun, ko ka ba wa yaro ko matanka ko wani ɗan gidanka boyi boyinka mai ma hidima kenan ya suɗe maka. Mafhum? Wannan shine. Wannan yana daga cikin adab akalu ta'am kenan, na duba na cin abinci. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi, wannan ya nuna wanke hannu bayan cin abinci ba dole ba ne. Kana wankewa kan ka ci abinci saboda taɓe-taɓe da abubuwa da kai. Amma in ka gama wanke, in ka gama cin abinci ba dole ne ka wanke? Malamai suka ce ba dole ba ne, saboda ga a nan Annabi ya ce kada ɗayan ku ya share hannunsa, bai ce wanke hannu ba. Ashe kana iya share hannun kawai, shikenan magana ta kare, ka ci gaba da harkar. To amma fa sai mun akwai a wannan wuri ana la'akari da urufi da irin dangin wani irin abinci ka ci. Irin abincin mu tuwo da miya, wanda ka ci watakila yatsun duka zaka sa. Hadisi ya tabbata manzon Allah da yatsunsa uku ne yake cin abinci. Yana cin abinci ne da ainihin wato ainihin wannan ifhama da sababa da wusta. Waɗannan yatsu guda uku da su manzon Allah ke cin abinci. Kenan in ka kula yanzu irinmu da muke cin tuwo da miya da sauran wasu irin nau'in abincin mu na yanzu wanda ba su da shi su a da, wannan yatsun sai su in ba wani tuwon bare iya guda yatsu uku ba ko ba haka ba ne ba, dole sai ka tallafa da sauran yatsu. Mafhum? Kuma in ka ci abincin zaka tarar da watakila abun nan din ya tattaba har nan naka kan ka ankara. To amma su galibi da za a ce maka misali gurasa ce, masa ce da kitso da kitse, ko masa da madara za a ɗauka a abin da dongola, mafhum? Ko masa da wani tsimi tsimi, kamar da manzon Allah da ya ci gurasa da ainihin tsimi ya jinjina wa abu, ya ce madalla da masa da ainihin soɓorodo in sun haɗu. Ma'ana soɓorodo duk wani abu da aka tsuma shi aka sha, inda za ka yanzu kai ko biredi da soɓorodo in kana jin yunwa ya za ka ji abun, za ka ji ya ba da ma'ana ko? Eh, dan haka Annabi da aka kawo mai ainihin tsumin dabino da irin wannan gurasa tasu babbar waina da suke yi da suwaik, Annabi ce madalla da irin wannan in ya haɗu da ainihin nabis, wato yayi daɗi, yayi kyau, ya ba da ma'ana. Mafhum? To kaga irin wannan nau'in abincin su zaka ga galibi ba abinci ne mai ɓata ma hannu da yawa ba. Mafhum? To amma in ka ci abinci fa ya gaja gaja a babin tsafta bayan ka sa tsumman, watakila ko akwai sauran, to ka sa ruwan shi yafi tsaftacewa akan shafi abin da sharewa kawai. Mafhum? Haka wannan da yana daga cikin adab na cin abinci. Idan mutum ya ci abinci kowane iri, wato ya dan suɗe hannayensa, yatsunsa ɗin kafin ya ainihin wanke ko kafin ya share da tsumma. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li yusallim as-saghiru ala al-kabir wal maru ala al-qa'id wal qalilu ala al-kathir, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin li Muslim Warrakibu ala almashi. Hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Na'am. To, na'am. An tsallake? To ina zuwa. Mutum nawa ne a bugun su aka tsallake hadisi ɗaya? Naka an tsallake, kai ma haka. Sai wa kuma? Duk sauran daidai muke tare? Mu gani, mu ga naku, to ba mu naku. Mu ga watakila hadisin ko yana gaba. Na'am. To za mu samu hadisin mu a gaba ne, wato an gaga hadisin a gaba ne mu kuma. Ka gane number sai suka bambanta wurin bugu. Eh, mu hadisin na gaba ne, suna su aka sashi a number na baya. Mafhum? Za a karanta shi insha Allah, ku biyo mu tunda mun fi ku yawa. Bugun mu ya fi yawa ko? Na'am. Yanzu ku je na gaban, za mu dawo kan naku. Wa an Abi Hurairata, hadisi daga Abi Huraira, kun ga wannan da nake karanta a gaba ko? Hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu qal, Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li yusallim as-saghiru ala al-kabir. Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce a babin ladabi, ƙarami in ya haɗu da babban mutum, to shi ƙaramin ya fara yi wa babban sallama. Mafhum? Karami ya fara yi wa waye? Babba sallama. Sannan wal maru alal qa'id, wanda ya zo wucewa in ya iske wani zaune, to shi da ya zo wucewa ka'ida shi ya waje bai fara yi wa na zaunen sallama. Mun gane wannan? Sannan wal qalilu alal kathir, idan jama'a suka haɗu za su yi clear, wannan ƴan kaɗan ne, wannan kuma su suke da yawa, to ku ƴan kaɗan ɗin ku yi sauri ku fara yin sallamawa waɗannan masu yawa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Yace wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Imam Muslim, warrakibu alal mashi, wanda yake kan abun hawa in ya ainihin cimma mai tafiyan kafa ko riskansa yayi ko kiliya, ma'ana sun zo za su haɗu ne, wannan yayi wuce, wannan ya wuce, to shi da yake sama abun hawa yayi wa na ainihin tafiyan kafa, na tafi a kafa sallama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a wannan wuri wannan yana nuna mana wasu adab da yawa da ya kamata mu kula da su, wanda kuma in muka kula da su za ka ga alaƙa na tsakaninmu yana ƙara kyautatuwa, mutunta juna yana ƙara samuwa, son juna na ƙaruwa, sai a samu tausayi daga manya zuwa ƙanana, sai a samu girmamawa daga ƙanana zuwa manya, wanda wannan kusan mun rasa shi ko? Yanzu za ka ga yaro in kuka haɗu watakila shi yana jiran kai ka gaishe shi ma, yana jiran ka mai sallama ko? Yana jiran ka mai sallama. To yanzu wannan yaron da yake jiran babba ya mai sallama, wannan babban zai gaishe da cewa yaro ne mai tarbiyya? Babu. Mun fahimta? Amma misali da manzon Allah ce lisallimu saghiru alal kabir, ana haɗuwa yaron sai yayi sauri ya ce assalamu alaikum baba ko baffa ko waye ko malam. Don Allah wannan zai ji an girmama shi ko bai ji ba? Zai ga kuma yaron nan lalle yana da tarbiyya, kuma yaron yayi abin da ya kamata. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dama laysa minna man la yarham saghiruna wa yuwaqqir kabiruna, baya tare da mu wanda bai tausayawa na ƙasa da mu, bai kuma girmama na sama da mu. Duk lokacin da na ƙasa ya mutunta na sama, to shi kuma zai samu tausayawan na sama. Ko duk lokacin da shi na saman ya tausayawa na ƙasa, to sai ya samu girmamawan na ƙasa ɗin zuwa gare shi, shi na sama. To in ana samun irin wannan, na sama su tausayawa na ƙasa, su na ƙasa su girmama na sama, to sai ka ga wato mu'amala, alaƙa ta yi kyau a zamantakewa a kowane irin wuri. Mafhum? A kowane irin wuri. Wannan akwai hikima mai girma ƙwarai a cikin wannan tsari na addinin musulunci. Haka kuma idan aka ce wanda ke zaune, wanda ya zo wuce shi ya mai sallama, zai ce wane ba mai girman kai ba ne, wane yana da kirki, bare ganka ba face ya ma magana, sai ya ma sallama, ya gai kun gaisa. Mafhum? Sai kaga alaka ta ƙara kyautatuwa. Haka kuma kaɗan su yi wa masu yawa sallama don su ne da yawa. Haka kuma wato ainihin wanda ke bisa abun hawa ya yi wa wanda ke tafiyan kafa sallama, ya fi kusa zuwa ga nuna cewa shi ne wato ya bai da girman kai. Sannan ya fi kusa zuwa ga jin shi wanda ke tafiyan kafan ba a ainihin wulaƙanta shi ba, an gaisa da shi, wato ainihin an mutunta shi. Mafu? To waɗannan umarni na addinin musulunci in muka ci gaba da kulawa da shi cikin mu'amalar mu, insha Allah za mu samu kyautatuwar alaƙa a tsakankanin mu. Wannan hadisin na farko muttafaqun alai, Ruwaya ta biyu kuma ta Muslim ce, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Wa an Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yujzi'u anil jama'ati idza marru an yusallima ahaduhum wa yujzi'u anil jama'ati an yarudda ahaduhum, rawahu Ahmad wal Baihaqi. Wannan shine muka tsallaka da zuko hadisi daga Ali, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yujzi'u anil jama'ati idza marru an yusallima ahaduhum. Idan jama'a sun zo suna tafiya, ma'ana mutane group suna wucewa, sai suka iske wasu ɗan uwansu musulmai, idan ɗaya daga cikin su ya buɗi baki ya ce wa wa'ancan na zaune assalamu alaikum, to wajabcin yin sallaman ya faɗi akan sauran gaba ɗaya, ba sai duka sai sun yi ba. Amma inda kowa zai yi ba, kowa sai ya samu ladan. Wanda ya samu ladan yanzu shi wanda ya sallama ne, wajabci ba za a kama ku da laifi ba, shine ma'anar yujzi. Mun fahimta ko? Ma'ana ya isa musu. Haka kuma a waɗancan da aka yi wa sallama, inda ɗaya cikinsu ba dukansu ba, ɗaya sai ka da baki cewa alaikum salam ko wa rahmatullah ko ya da wa barakatuhu, to lalle ya sauke wa sauran nauyin wajabcin mai da sallama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu da za su zo in group duka sai suka zo suka wuce ba sai sallama ba fa, gaba ɗayansu sun yi laifi, su laifin duk sai ya shafe su. Inda za su zo dukansu su ce assalamu alaikum, dukansu kowa ya samu ladan sallama ɗin. In iya assalamu alaikum kowa ya tsaya ya samu lada 10. In sun kai wa rahmatullahi sun samu lada nawa? 20. In ya kai wa barkatuhu 30. Wayancan in dukansu suka amsa, to gaba ɗayansu wanda suka amsa sallamar da aka musu sun samu lada su ma. Amma ana magana ɓangaren laifin yin sallama farawa da mayarwa ya faɗi in aka samu ɗaya cikin masu farawa yayi, in aka samu ɗaya cikin masu mayarwa ya mayar, wannan laifi ya faɗi wato akan wannan jama'a gaba ɗayansu. Kun gane bayanin ko? Wannan hadisin Imamu Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, haka Imam al-Baihaqi shi ma ya rawaito hadisin a cikin ainihin sunan ɗinsa. Hadisi wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tabda'u al-yahuda wala an-nasara bis-salam wa idza laqitumuhum fi at-tariq faqtarruhum ila adyaqihi, akhrajahu Muslim. Hadisi daga ainihin Aliyu radiyallahu anhu har yanzu qala sai na Ali ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'u al-yahuda wala nasara bis salam. Ko musulmi kul ɗinku ku haɗu da bayahude kuma ya sallama, kul ɗinka ka haɗu da kiristan ka ci masa assalamu alaikum, balle ma kuma ba ma guji. Mun fahimta? Ana magana da waɗannan masu littafi, su ma aka ce kai musulmi kar ka fara musu me sallama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma ga ka'ida ta biyu, manzon Allah ya ce wa idza laqitumuhum, idan kuka haɗu da su, imma yahudu ko nasara ko majusawa, maguzawa kenan, annabi alaihi salatu wasallam ce kai musulmi in ka da ɗaya cikin su fattaruhum ila adayaqihi, ku sa shi wato buƙatuwar ya koma gefen hanya ya matsa muku, ku ku wuce tsakiyar hanya. Saboda me? Falillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakin al munafiqina la yafqahun. Haka kuma su ma kafirin din la yafqahun, ba su fahimta. Izza ta Allah ce, izza ta manzon Allah ne, izza ta wa? A'a, kai ne da izza, kar ka zubar da wannan izza taka ta musulunci, ka nuna kai ne gaba da shi, ma'ana ka bi kan hanya direct, shi ko kauce maka. Dala wannan ka'idan sanda musulmi suke da dama dama sosai ba a ainihin zube da yawa ba, haka take ba. Mu da muka tashi ƙauye mu mun gani irin waɗanda muke tare da su maguzawan ƙauye, hatta yaro da yaro in kuma da yaro wanda yake ba musulmi ba, wallahi matsa ma zai ciyawa zai shiga ya raƙuke sai ka wuce, in irin hanya ne na ƙauye na cikin abun nan. Mun fahimta? Kai babba ma dattijon su ma in ka samu daban cikin mumiyawa, babban dattijon ya ganka kai saurayi musulmi matsawa zai yi ka wuce, sai ya ci gaba ya hau hanya ya ci gaba da tafiya. Amma kun san yanzu abun ya canza, ya canza, wallahi ya canza. Za ku haɗu da ainihin wacce take arniya ko arni, ƙarami ko babba, wallahi in baka tsaya sosai ba sai dai ku yi kafaɗa da kafaɗa, ku gogi juna. Me ya kawo mana wannan? Mun san me ya kawo mana wannan? Magana ne na manzo Allah da ya ce za a zama gusa a gusa Usail ɗin nan.
Wanda sahabbai suka tambayi don me zai faru, mutuncin musulmi zai zuba, kurjinin musulmi zai zama bai da kurjini. Mutane sun manta cewa riƙon Allah da manzonsa shine kurjininka, shine darajanka. Sanda ka saki Allah da manzonsa, kai ba kowa ba ne. Mun fahimta? Sahabbai suna ainihin gode wa nimar da Allah ya musu. Daga ciki suna cewa mun kasance azilla fa azzana Allahu bil Islam, mun kasance kaskantattu, wulakantattu, waɗanda ba komai ba. Allah sai ya mai da mu komai, ya mai da mu masu daraja, masu kima da musulunci da muka riki. To har a yanzu, har duniya ta tashi, in kana son izza, kana son kima, kana son kurjini, to lalle ka riƙe Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To sai kaga wannan izza na musulunci, wato ya ainihin mai bana ka samu albarkan wannan izza na musulunci, ka zama mai izza, ka zama mai mutunci, ka zama mai kima. Mafhum? Da haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa idza laqaytumuhum fi tariq faftaruhum ila adyaqihi. In kun haɗu da su a hanya, bayan ba a ce ku musu sallama ba ko gaisuwa, kar ka fara masa, ka bari ya fara gaishe ka. Shine ka'ida. Mun fahimta? Ko gaisuwa bisa ka'ida, in dai ba musulmi ba ne, ai musulmi ka an gama yadda zaka mu'amalance shi a baya ko? Yanzu ana gama wanda ba musulmi ba, ya zaka yi da shi? Shi ka nuna mai kai mai izza ne. Amma kai musulmi ɗin nan, musulmi da musulmi dama wato ainihin ruhama'u bainahum ne, ruhama'u bainahum ne. Mun fahimta? Eh, su babu maganan wani ɗagawa ko wayewa a tsakankanin su. Ina suke nuna su masu izza ne? In aka fita daga, in aka haɗu da wanda yake maƙiyi, to a nan kan fa ba maganan zubar da kai, ba maganan wani kaskantar da kai. A'a, kanka sama, kar ka sunkuyar da kai. Abinda shari'a ta gaya mana kenan. Inda mun riƙe wannan ko muka ci gaba da riƙe wannan, sai kaga izzar mu da darajar mu ya dawo. Annabi ce in kun haɗu da wanda ba musulmi ba, ku ture shi zuwa gefe. In musulmi ne fa, dan matsa masa, shi ma ya dan matsa maka, kowa sai ya wuce. Haka ake yi. Fara masa sallama. In kun haɗu ko biyu za ku yi kiliya, ga ya fito ta nan, ka fito ta nan, wanda zai fi samun mafificin lada ko wanda shine wanda ya rabota da fara wa ɗan uwansa sallama. To a irin wannan rige-rigen fara sallaman ya kamata ku yi. Kar ka bari in har kuka haɗu da mutum ɗan uwanka musulmi ya fara yi maka, sai ya fi ka samun darajan wannan sallama. Mafhum? Kai ka yi ƙoƙari ka fara yi masa. In a zaune ka same shi, an gaya ma yadda za a yi. In babba ne ya fi ka, an gaya ma dama, ka yi ƙoƙari ka fara yi masa ko? In kana bisa abun hawa yana tafi a kafa, an gaya ma, yi ƙoƙari ka fara yi masa sallama, shine da haƙƙin ka fara. In kun yi kiliya fa, nan ma yi ƙoƙarin ka fara farawa don ka rabota da darajar farawa din. Mafhum? Wannan hadisi Imam Muslim ya fito da shi. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza adasa ahadukum falyaqul alhamdulillah وليقل له أخوه يرحمك الله وإذا قال له يرحمك الله فليقل له يهديكم الله ويصلح بالكم. أخرجه البخاري. حديثي daga Sayyidina Ali din har yanzu, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza adasa ahdukum, idan ɗayanku yayi atishawa, ya zo masa sai ya fitar ya atishawa, falyaqul alhamdulillah, to kada ya shiru, ya ce alhamdulillah. Mun ji wannan umarni? In mutum ya yi atishawa kada ya ce excuse ko? Mutum ya yi koyi da Yahudu kenan. Ko Allah, abun takaici malam, musulmi sai ka ji wai yana koyi da irin wancan tsarin. Ka ji musulmi ya yi atishawa sai ya ce ma wai excuse. To wa kake wa excuse fi sabilillah? Wannan ba wauta ba? Mun gane jama'a? Manzon Allah ce fal yahmidillah, ka ce alhamdulillah. Idan akwai wani dan uwanka kusa da kai ya ji ka, wal yaqul lahu akuhu, dan uwan naka da ya ji ka gode wa Allah bayan atishawa, yanzu akwai haƙƙinka a kansa. Menene haƙƙinka a kansa? Shine ya ce maka yarhamukallah, ya ma wato fatan rahama da jinkan Allah. Mun fahimta? Yanzu in kace excuse, wancan in ma akwai wani ya ji ka, me zai ce ma to? Eh, ya ce ma no ne ko yes? Kaga an samu matsala ko? Ba amsa mai fa'ida a wurin. Amma in kace alhamdulillah, manzala ce to ya ce maka yarhamukallah, kai ka gode wa Allah, saboda shi atishawa ni'ima ne, nishaɗi yake sawa mutum, yana ƙarfafa jiki ne, alamu ne na cewa kana cikin nishaɗi. Atishawa ba tari ba. Sanda duk kai atishawa, to shi atishawa cire kasala yake yi. To Allah ya cire ma kasala, yanzu ka zama mumini mai ƙarfi, ka zama mumini mafi soyuwa gun Allah. Allah ya fi son mumini mai ƙarfi mai nishaɗi akan mumini kasalalle. To yanzu ka zama mai nishaɗi, to sai ka gode wa Allah. Kai ka gode wa Allah, wannan ya ji ka, To shi ma ya roƙa maka rahamar Allah ɗin a kanka. To kai ma da aka roƙa ma rahama bayan ka gode wa Allah bisa niman da ya maka na yin atishawa, sai manzon Allah ya ce to kai ma ka ƙara yi wa ɗan uwan naka addu'a, ka ce masa yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirye ka, Allah ya kyautata al'amuranka. Kaga mu'amalar musulmai da musulmi kenan, kullum cikin alkhairi suke, kullum musulmai cikin alkhairi suke, ma dama suna rayuwa suna bin karantarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsarin wannan shari'a na addinin musulunci. To kullum musulmi a cikin alkhairi yake, duk wani abunsa alkhairi ne, ɗagun daraja ne. Akwai abun da kayi darajanka zai ɗagu, akwai abun da kayi zunubanka za a kankare, wani abu da kayi lada za a rubuta maka. Haka musulmi yake kullum cikin cin ribar rayuwarsa. To wannan haƙƙi ne a tsakankaninmu. In bai ce alhamdulillahi ba fa, yana da haƙƙi a kanka? A'a, bai da haƙƙi. Shikenan magana ya ƙare. Shi yasa sharaɗin ka ce mai yarhamukallah sai ya ce me? Yahdikumullah. Idan bai ce yahdikumullah ba, yayi shiru abuna alhamdulillah ba, to shikenan yanzu bai da wani haƙƙi na ka ce mai yarhamukallah kai ma. Magana ta ƙare, sai kai shiru kamar kuri da ido kana kallon sa kamar yadda ya shiru ko kuma ta kalmar ma ya faɗa ta daban, to shikenan yanzu dai kan ba maganan kamar addu'a ba ne, sai dai in ta kama kamar nasiha ko kamar tuni, wata mantawa yayi ko kuma bai sani ba sai ka sanar da shi, ko kuma mantawa yayi sai ka tunatar da shi. Mafhum? Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fito da shi. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yashrabanna ahadukum qa'iman, akhrajahu Muslim. Da in time yayi kawai sai a nuna min banda agogo yau. La yashrabanna ahadukum qa'iman, manzon Allah ya ce kada ɗayan ku ya sha ne na haramci. Wasu haka suka tafi. Mun fahimta kenan in zaka sha abun sha ya fi soyuwa ka yi mai ka zauna. Ƙarƙashin wannan akwai wato ainihin hikima sosai na shari'a na hana ka shan abun sha a tsaye. Kar ka saba, kar ka mai da shi al'ada. Duk mai yawan shan ababaɗan sha a tsaye to lalle yana wahal da garkuwan jikinsa. Mun fahimta? Yana wahal da garkuwan jikinsa. Kuma in a tsaye kake sha ba lalle ka yi mastan ba, ƙarshe za ka je ka yi ta ainihin wahal da ainihin huhunka, yadda ruwan zai sauka cikin cikinka, zai sauka da ƙarfi, ya je yana jiwa wato ainihin na'urorin da ke sarrafa wato abin nan abinci a ciki ko abin sha da sauransu in ya shiga. A haka sai ya ta walar da gangan jiki, sai ka ga gangan jiki idan a tafiya ta yi tafiya, Allah ya ja rayuwanka, muddin mutum na irin wannan ɗabi'a sai ka ga ya zama ya sake da wuri, gangan jikin ya riga ya samu matsala tun da farko. To amma yanzu shi ya halatta jifa jifa ko in uzuri ya kama in sha a tsaye, ƙwarai ya halatta. Mun fahimta? Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito. Abdullahi dan Abbas yake cewa faqad sakaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zamzaman fa sharibahu qa'iman. Na kawo annabi ruwan zamzam ya sha, ko na ɗauko annabi ruwan zamzam sai ya sha ruwan zamzam ɗin a tsaye. Hadisi ne sahihi. Sai na Ali wata ran an ga ya sha ruwa a tsaye, sai ya ce faqad fa'altu kama ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Na ga na yadda kuka ga na yi nan, na ga annabi yayi ne, kada ku zarge ni. Na ga annabi yayi. Annabi ya je gidan wata dattijiya cikin dattijan sahabbai mata, akwai ruwa a salka a makale a sama. Annabi sai ya ainihin wato karkato bakin salkan, ba a saukar ba, sai annabi ya sha daga tsaye. Ma'ana wannan duk suna nuna mai babu laifi in ta kama. Wani lokaci watakila irin wannan ruwan shan ne sai tara tara za ka yi a tsaye, wani lokaci kana ko sauri ko wani abu, in ka sha a tsayin babu laifi. Amma abu nufi kar ka mai da shi duk sanda za ka sha abun sha a tsaye. Inda za ka yi ƙoƙari ka saba da zaman, to zai fi taimakawa jikinka kuma zai fi sauka a cikinka yadda ya kamata, bai walar da gangan jikinka ba, bangon jikinka ba. Mun gane wannan jama'a? Ko garkuwan jikinka ba. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wannan yana nuna mana wato adab shurbul ma, ladubba da ya kamata a bi su wajen mai shan abun sha ko ruwa ko duk wani abun sha. Wannan hadisi Imam Muslim ya fito da shi. Wa anhu radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza tana'ala ahadukum falyabda bil yamin wa idza naza'a falyabda bis shimal wal takun al yumna awwaluhuma tana'ulan Ko tana'ulan ko tun'alu, awwaluhuma tun'al wa akhiruhuma tunza. Manzon Allah, wannan hadisi muttafaqun alai. Har yanzu hadisin Sayyidina Ali ne, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai sa takalmi to ya fara zura kafar dama. Mun kula da wannan? In za ka sa takalmanka ka fara sa kafar dama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce manzon Allah damantawa na burge shi, in zai sa takalmi da dama yake farawa, in zai sa maka rigansa da dama, in zai kwanta ta dama, in zai yi menene da dama, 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 dama yake fara. Yujibu tayamu fi tanaulihi, a sa takalmi, wa tarajjulihi, a wurin wato tsefe gashi. Hatta a tarajjul a nan ba wai ta tafiya ba, tarajjul shine tsefe gashi. Za a fara gefe ta nan gefen kafin ta nan gefen. Mu duba tsarin da manzo Allah ke bi. In za a mai aski za a fara da ta nan gefen kafin ta nan gefen. Da haka in ka je bawa kanka wanzami ko baba zai maka babin, ka ce masa fara daga nan. In zai fara ka ce bismillah wallahu akbar, kai kabbara, sai ka kama tasbih. Haka annabi yake in ana mai aski, yana ambaton Allah ana mai aski, sallallahu alaihi wasallam. To haka manzon Allah yake, inji Sayyidina Ali. Manzon Allah kai ya ce idza tana'ala ahadukum falyabda bil yamin, in mutum zai sa takalmi ya fara da kafar dama. Wa idza naza'a, in zaka cire takalman ka, falyabda bishimal, ka fara zare kafar hagu. Don haka ga tsarin, sai ya ce wal takunil yumna awwaluhuma tun'alu wa akhiruhuma tunzau. Kenan dama ka kula a wurin sawa a fara da dama, wurin zarewa a ƙare da dama. Mafhum? Eh, da shi zaka fara sawa kuma da shi ne ƙarshe. Ka fara da shi ka rufe da shi kenan. Mun fahimci wannan magana? Ka fara da shi ka me? Ka rufe da shi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Da haka zaka gane musulmi da ya samu tarbiyya da wanda bai da tarbiyya ta wannan ɓangare. Allah ya samu zama masu tarbiyya. Akwai lada fa jama'a. Aikin kar mu rena shi. Duk abin da kaji an faɗi manzon Allah ya ce ai, in kai kana da lada a kai. In ka zo sa takalmin nan, in kai yadda manzon Allah ya ce kai kana da lada. Mun fahimta? Ba wai sa takalmin ne lada ba, ka iya tafiya da kafanka. A'a, bin tsarin da manzon Allah ce abin wajen sawan shine zai samar maka lada. Mun gane wannan ko? Haka in ka zo sa takalmin ka, kada sauri da shagala da shaidan ya mantar da kai. Hatta wurin fita masallaci ka fita da kafar hagu, ka yi addu'ar fita, to in ka ɗauko takalminka ka fara mai zura kafar dama. In ka zo za ka masallaci ko ka je ka gida za ka cire takalman, ka fara cire kafar mai hagu. Mun fahimci wannan tsarin ko? Allah ya dacar da mu. Ya ko mu ƙarisa su a gurguje? Shami ya ƙare. Ai ma suna da yawa, sun kai uku ko huɗu. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ta'ala ya gafarta mana.